To sai tambayar da ta yi na faɗakar da mata da suke fakewa da cuta suke yin azumi.
Ba daidai ba ne, ba mata kaɗai ba har maza. Musamman batun ulcer ɗin nan. Da shekarun baya ba ka yawan jin mutane suna ƙin yin azumi saboda ulcer. Amma yanzu ya zama ruwan dare. Wataƙila na san ulcer ce da ba a da ita kamar yanzu. Amma duk da haka akwai wanda suna faɗaɗa batun ulcer ɗin. Nan da nan mutum sai ce shi yana da ulcer ba zai iya azumi ba. Wani azumin ba wai ba zai iya ba ne, a'a zai iya yin shi amma zai ɗan ji wahala. Amma zai iya kaiwa kuma lafiya lafiya zai kuma ci gaba da harkokinsa. Ba zai kai shi ga kwanciya ba ko rashin lafiya. To kaga wannan bai kamata ya ƙi yin azumi ba. A ce kowa yana azumi shi yana ciye-ciye, yana taɓa shi ya ce ulcer ulcer. An baka dama ka sha azumi saboda rashin lafiya. Wannan ba a hana ka ba in ka ji cewa rashin lafiyar da ba za ka iya azumi ba ka sha. Wasu daga cikin magabata ma ko ciwon kai ya je yana iya aje azumi, ciwon haƙori zai iya aje azumi. Amma cewa ya zama na ɗabi'a ce ta zama wato ruwan dare. Kowa sai ya ɗan fake da wani abu ya ce shi ba zai azumi ba saboda kaza. Mace sai ta ce ita tana da ciki ba za ta yi azumi ba. Ba wai dan in ta yi ba za ta iya kaiwa ba, a'a saboda kawai ta ji an ce cewa ita mai ciki ta ciyar, shikenan mai ciki ta ciyar, amma idan ya zama azumin ya faskara ba zai yiwu ba. Mai shayarwa ta ciyar idan azumin ya faskara ba zai yiwu ba. Amma in har zai yiwu ta ƙi saboda kawai ta ji ta samu wata dama, sani fa bashi take ɗaukar wa kanta ko kuma in ce wato zunubi take tara wa kanta. Saboda haka ba kowane ciki ko kowace shayarwa bace shikenan mutum sai mace sai ta azumi. Sai ya zama azumin ya faskara, ya zama da yinsa akwai tashin hankali. Da ta yi shi ko sai ta je asibiti, ko an kai ta asibiti ko ta yini ba lafiya ko ta riƙa amai ko kaza. Wannan irinsa shine ake magana. Ko yaro ya rasa nonon da zai sha in shayarwa take. Yaro ya yini yana koke-koke ba abin da za a bashi, nonon ya bushe. To irin wannan shine ake cewa to ta aje azumin ta ciyar. Amma idan ta zama na za ta iya yin azumin ko da ma za ta ɗan ji wahala kaɗan, amma dai azumin zai kai za a je da a kai lafiya kuma da an sha ruwa ganta tana ta abubuwan ta je da ita tarawihi a dawo kuma sai ta ɗauka. Saboda haka ya kamata mutane su ji tsoron Allah kuma su sani cewa wannan ibada ce babba. Wani fata yake a ce ya samu damar yin azumin. Allah ya jarrabe shi da wasu cututtuka da yake kwanci, yana ganin ana azumi ana shan ruwa ba zai iya yi ba. Amma zai so a ce Allah ya ba shi lafiyar dan ya yi shi ma. Kai Allah ya baka damar ka yi kuma sannan ka riƙa wasa da wannan damar saboda wata shubuha da shaiɗan ya zo jefa mutum a zuciyarsa, wannan ba daidai ba ne.